Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa an buƙaci musulmi da su yi koyi da kyawawan halayen manzon Allah a wannan lokaci na bikin Maulidi. Sannan za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta sha alwashin tabbatar da cewa Okonjo-Iweala ta zamo sabuwar shugabar ƙungiyar cinikayya ta duniya wato WTO. Har wa yau za ku ji cewa rundunar sojin Najeriya ta kashe 'yan ta'adda 22 waɗanda suka kai hari sansanin sojoji da ke Dambuwa a jihar Borno. Kanin labaran namu kenan, sai ku gyara zama domin samun cikakkun su daki-daki. Sunana Rabiu Abdullahi. A duk lokacin da bikin Mauludi ya zagayo, manyan ɗabi'un da ake so musulmi masoya manzon Allah su siffantu da shi sun haɗa da yawan kyauta, yafiya, juriya, kyautata wa maƙwabta, haƙuri da ƙasƙantar da kai. Wannan bayani yana daga cikin batutuwan da Sheikh Khalifa Tayyib Ibrahim Musaddad ya yi wa wakilin tashar Unity TV Suleiman Hassan yayin zantawarsu da shi ranar Alhamis 12 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta, wato ranar murnar zagayowar haihuwar ɗan gatan Allah. Sheikh Khalifa Tayyib Musaddad ya bayyana maulidi kamar haka.
Maulidi bisa ga yadda salafus salih suka gine shi kusan tun daga karnin farko shine a tara al'umma a gagarumar walima, a ciyar, a shayar, a kuma gaya musu khasa'is da mu'ujiza na manzon Allah da kuma muhimmancin soyayyarsa, yadda sahabbai suka so shi ya karfafe su akan wannan soyayya, domin wannan ne shine ainihin wato ruhin imani. Ba wani abu da maulidi ya kunsa kamar waɗannan abubuwa guda uku, wato son manzon Allah, salati gare shi, ciyarwa, jaddada soyayya tsakanin masoya manzon Allah, da kuma nuna wa musulmi cewa hatta waɗanda ba su addinin musulunci su rayu da su bisa makarimul akhlaq.
Har wa yau Khalifa Ɗayyib ya yi kira ga musulmi da su yi amfani da wannan lokaci wajen yi wa ƙasa Najeriya addu'o'i domin samun zaman lafiya da ci gaba.
Muhimmin abu dama maulidi kamar yadda na faɗa salati ne ga manzo Allah. An ko an ce salati daga bayi ai addu'a kenan. Shi kuma manzo Allah duk inda ake kiransa to ijaba tana sauka a wurin, domin bayan za a kira shi za a ciyar. Shi kuma Allah an ka ci da bayansa zai kula da kai. Saboda haka wannan wata fursa ce, dama ce muka samu, ba wai hira za a yi ta a ce gwamna ya kaza ko a'a, mu haɗu gaba ɗaya mu ta addu'a. Allah shine alqadir almuqtadir, lokaci ɗaya zai ɗauke wani abu. Su kansu masu mulkin ba wanda zai ce yana so yana mulki a sha wahala.
A duk ranar 13 ga watan Rabiul Awwal musulmi suna gudanar da bukukuwa domin murnar zagayowar ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin sake jaddada soyayya tare da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala saboda rahamar da ya yi wa 'yan adam na samun fiyayyen halitta ɗan gatan Allah. Gwamnatin tarayya ta sha alwashin tabbatar da cewa 'yar Najeriya Ngozi Okonjo-Iweala ta zama sabuwar shugabar ƙungiyar cinikayya ta duniya WTO a taƙaice, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Jaridar ta fitar da wannan rahoto a ranar Alhamis 30 ga watan Oktoban shekara ta 2020, a inda ta ce ma'aikatar harkokin ƙasashen wajen Najeriya ne ta bayyana hakan. Mai magana da yawun ma'aikatar, wato Mr. Ferdinand Nwonye, ya bayyana cewa Najeriya za ta tsaya wa takarar Dr. Ngozi Okonjo-Iweala.
Ferdinand Nwonye ya fitar da wani jawabi da ya yi wa take da "Inda aka kwana game da burin Ngozi Okonjo-Iweala na jan ragamar ƙungiyar kasuwanci ta duniya wato WTO." Nwonye ya ce Najeriya za ta ci gaba da tattaunawa da sauran masu ruwa da tsaki domin tabbatar da cewa burin 'yar takararta na riƙe shugabancin WTO ta tabbata. Sannan ya ce 'yar takarar da ta fito daga Najeriya wato Dr. Ngozi Okonjo-Iweala ta samu rinjayen ƙasashe, amma ba a bayyana ta a matsayin wanda ta yi nasara ba tukunna. A ƙarshen jawabin ya ce ya kamata a san cewa Ngozi Okonjo-Iweala ta samu goyon bayan mafi yawan yankuna, inda Amurka ce kawai take yi wa mubaya'ar da ta samu tutsu. A baya dai rahotanni sun yi nuni da cewa gwamnatin ƙasar Amurka ta fito ƙarara ta nuna san bata goyon bayan Ngozi Okonjo-Iweala a neman takarar shugaban kujerar ƙungiyar ta cinikayya ta duniya wato WTO. Amurka ta ce ministar Koriya ta Kudu Yoo Myung-hee ta san aiki, shi yasa kuma take mara mata baya. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta kashe 'yan ta'adda 22 lokacin da mayaƙan ƙungiyar Boko Haram suka kai hari sansanin sojoji da ke Damboa a jihar Borno. Jami'in watsa labaran hukumar sojin wato Manjo Janar John Enenche ya ce maharan sun sha lugudan wuta daga jami'an soji. A wani rahoto da aka fitar ranar Alhamis wanda aka yi wa take da jami'an Operation Fireball sun daƙile harin mayaƙan Boko Haram, lamarin kuma ya faru ne a ranar 25 ga watan Oktoban shekara ta 2020. Har wayo an rawaito cewa an lalata tankar yaƙi guda biyu, sannan an kwaci bindigar baro jirgi ƙirar NSV da bindigar rocket guda biyu da bindiga mai sarrafa kanta ƙirar PKT guda huɗu, sannan da wata irinta mai yin kowane aiki da ma wasu makamai da dama. Sannan sanarwar ta ce sojojin Operation Fireball ƙarƙashin Operation Lafiya Dole suna ci gaba da kai hari kan mayaƙan Boko Haram da IS don ƙarar da ragowar mayaƙan daga yankin. Jaridar Vanguard ta fitar da rahoto cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buƙaci ministocinsa su kawo masa rahoton aikin da ya tura su. Shugaban ƙasa ya ba duka ministocinsa umarnin su tafi garuruwansu su lura da abin da ya auku wajen zanga-zangar EndSARS kuma su kawo masa bayanai. Shugaba Muhammadu Buhari ya ba da wannan umarni ne a wajen taron Federal Executive Council Meeting, wato taron da ake yi da ministoci da sauran manyan jami'an gwamnatin tarayya kowane mako. Sannan shugaba Buhari ya nemi ministocin gwamnatinsa su koma garuruwansu su sa baki akan zanga-zangar ta EndSARS ta lumana da ta rikide ta koma rikici. Mai magana da yawun bakin shugaban ƙasa wato Mr. Femi Adesina ya tabbatar da cewa shugaba Buhari ya ba da wannan aiki kuma ya fara karɓar rahoto daga ministocin. Mr. Femi Adesina ya ce zuwa ranar Laraba ministoci biyu ne kaɗai suka ba da rahotonsu, domin kuwa har cikin makon nan wasu ba su iya baro gida ba. Ministocin kudu maso gabas ba su iya shiga ƙauyukansu ba kamar yadda aka buƙata saboda gwamnoni sun sa dokar hana fita a dalilin rikicin da ake ta yi. Babban sufeton 'yan sandan Najeriya Muhammad Adamu ya musanta zargin da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi cewa 'yan sandan ƙasar sun harbi masu zanga-zangar lumana. A wata sanarwar da rundunar 'yan sandan ta fitar ta bayyana cewa rahoton ƙungiyar babu ƙanshin gaskiya a cikinsa kuma ya sha bamban da duk wata hujja da ake da ita a ƙasa. Ya bayyana cewa a lokacin zanga-zangar 'yan sandan sun yi amfani da ikon su wurin tabbatar da cewa an yi zanga-zangar lumana, a wani lokaci ma sukan tsaya a gefen masu zanga-zangar domin kare su. Sannan ya ce duk da cewa an samu rikici a lokacin zanga-zangar a wasu sassa na ƙasar, 'yan sandan ba su yi amfani da ƙarfin da ya wuce kima ba wurin kwantar da tarzomar. Bisa rahoton da rundunar 'yan sandan ta fitar, rahoton ya bayyana cewa masu zanga-zangar sun kashe 'yan sanda 22 da raunata da dama daga cikinsu, kuma akasarin 'Yan sandan da aka raunata na cikin matsanancin hali. Rahoton kuma ya ce akwai ofisoshin 'yan sanda 205 da aka lalata yayin zanga-zangar. Sanarwar ta ce duk da irin wannan barnar da aka yi musu yayin wannan zanga-zangar, rundunar bata fito ta yi amfani da ƙarfin tuwo ba ko kuma farwa masu zanga-zangar. A ranar 21 ga watan Oktoba ne ƙungiyar ta Amnesty International ta wallafa wani sako a shafinta na Twitter inda ta zargi rundunar 'yan sandan ƙasar da sojoji da kisan masu zanga-zangar lumana har guda 12 a wurare biyu da ke jihar ta Legas. An samu arangama tsakanin sojoji da 'yan bindiga barayin shanu a gidan goga da ke jihar Zamfara, wanda ya yi sanadiyar samun rasa rayuka da dama. Bayanan da ke fitowa daga yankin sun ce 'yan bindiga haye akan babura ɗauke da makamai sun kai hari a ranar Alhamis da rana, abin da ya sa aka shaida wa sojoji waɗanda suka kai wa mutanen garin ɗauki a daidai lokacin da 'yan bindigar ke ƙoƙarin kora dabbobin jama'a inda aka yi tabu. Ko a farkon watan nan na Oktoba, wasu 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai sun kai hari a ƙauyen Tungar Kwana na ƙaramar hukumar Talatar Mafara a jihar Zamfara tare da kashe akalla mutane 22 lokaci guda. Sai labarin ƙetare, wasu 'yan bindiga sun buɗe wuta kan ayarin daraktan yaƙin neman zaɓen shugaba Alassane Ouattara, wato Patrick Achi, a yayin da ake ƙasa da sa'o'i 48 da a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa mai cike da cece-kuce. Lamarin dai ya faru ne a kusa da garin Agbawo mai tazarar kilomita 150 da arewacin birnin Abidjan. Kana wata majiyar tsaro ta shaida wa kamfanin dillancin labaru na AFP cewa ba wanda ya samu rauni a harin. Ana dai ci gaba da gudanar da yaƙin neman zaɓen ƙasar a cikin wani yanayi na rudani da fargabar tashe-tashen hankula, inda kawo yanzu mutum 30 suka halaka tun bayan yunkurin shugaban ƙasar nazarcewa karo na uku akan madafan iko. Sai kuma labarin wasanni, mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool Jurgen Klopp ya sanar da shirin sauya salon zubin 'yan wasansa a filin saboda rauni da uku daga cikin masu tsaron bayan tawagar suka samu. Kungiyar Liverpool mai riƙe da kambun gasar Premier tun a wasan farko na wannan kaka 'yan wasanta suka fara samun raunin da ya tilasta su zaman jinya, ciki kuwa har da mai tsaron ragarta lamba 1 Alisson Becker da kuma kaftin ɗinta wato Jordan Henderson, ko da yake tuni suka murmure tare da dawowa fagen tamola. Sai dai raunin masu tsaron bayan uku wato Joel Matip, Virgil van Dijk da kuma Fabinho a baya-bayan nan ya tilasta wa Jurgen Klopp kwaikwayon salon da Pep Guardiola ya yi amfani da shi a ƙungiyar Barcelona lokacin da ya fuskanci makamanciyar matsalar don kai labari a wasannin wannan kaka. Yanzu haka dai Liverpool za ta yi amfani da salon tiki-taka maimakon pressing da take amfani da shi tsawon shekaru 3 ƙarƙashin Jurgen Klopp, inda sabon ɗan wasan ta Thiago Alcantara zai yi matuƙar amfani a salon, musamman kasancewarsa mai karsashi wajen saurin bayar da ƙwallo. Kuma shi dama salon na tiki-taka na buƙatar 'yan wasa masu saurin bayar da ƙwallo, salon da kuma zai taƙaita wa 'yan wasan tsakiya aiki. To da labarin wasanni kuma muka zo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, a madadin kowa da kowa musamman Nasiba Adam Idris da ta rubuta labaran. Ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa mu ci gaba da jin daɗinmu da tashar haɗin kan al'umma wato Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.